Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Abulle Jikar Goggoji wanda Jiddatul Khair ta wallafa. Baffa Umaru shine mahaifin Daɗi da Dada. Auren soyayya suka yi da Goggoji wacce asalin sunanta Zainab. Sanin kanku ne mutanen karkara ba su fiye kiran sunan mutum na yanka ba, musamman Fulani. Goggoji ya samo asali ne daga innar Goggoji, kasancewar Zainab na da sunan gwaggwanta. Shi yasa take kiranta da Goggoji har sunan ya bi ta. Daga Baffa Umaru har Goggoji Fulanin ɗakin gari ne. Asali ma da Marafa Ubale da mahaifin Goggoji aminai ne. Shi ya saka ma da Baffa Umaru ya gabatar da Goggoji a matsayin wacce zai aura, kowa ya na'am da auren. Cikin ƙanƙanin lokaci aka yi komai aka gama. Zaman lafiya sosai suke yi. Shekarar su 2 da aure. Allah ya ba Goggoji cikin Daɗi. Zo ku ga murna da farin ciki gurin Baffa Umaru da iyayensu, musamman inna mahaifiyar Goggoji. Bayan wata 9 ta sauka lafiya. Ranar suna yaro ya ci suna Muhammad. Muhammad na da shekaru 4 aka yi masa ƙane Umaru wanda ya ci sunan mahaifinsu Baffa. Shi yasa suke masa alkunya da Dada. Sun taso cikin gata na iyaye da kakanni. Duk da kasancewarsa a ƙauye, amma ba su nemi komai sun rasa ba. Dan daga mahaifansu har kakanni masu kuɗin ƙauye ne. Sun tara shanaye da tumakansu wanda su kansu ba za su ce ga adadin su kai tsaye ba. Dada na da shekara 2 Allah ya wa mahaifin Baffa Umaru cikawa. Wannan mutuwar ta yi matuƙar taɓa su. Kun san dai Allah baya barin wani don wani. Ba ƙare zaman makoki ba, amininsa mahaifin Goggoji shi ma ya ce gagarin kunan. Baƙin cikin mutuwar mijinta ya sa ita ma innar Goggoji ta yanki jiki ta faɗi. Babu irin yawon neman maganin da ba a yi ba, amma lafiya ta ƙi samuwa. Sai da ta yi jinyar watanni 5 kafin da aka wayi gari ta rasu. Mutuwar ta yi matuƙar taɓa Goggoji da Baffa Umaru. Sanin idan mutum ya mutu baya dawowa suka fawwala wa Allah komai, suna bin su da addu'o'i. Matasa masu amana Baffa Umaru ya saka suke fita da garken shanayen kiwo nasa da kuma na Goggoji. Kasancewar rabon gado bai bada wahala ba, tunda shi kaɗai ne iyayensa suka haifa. Ita ma Goggoji ita kaɗai ce sai 'yan uwa na nesa. Sosai suka mayar da hankula wajen tarbiyyar 'ya'yansu. Dadi na da shekara 16, Dada na da shekara 12 suka yi sauka. Daga nan kuma Baffa Umaru ya saka su a makarantar firamare da aka buɗe a garin. Bayan wasu shekaru su Daɗi sun ƙare firamare har sun shiga ta gaba. Dadi na aji 4, Dada na aji 2. To a kwana a tashi rayuwa ta ci gaba da wakana, inda mutuwa ta sake ɗauke wani jigo a wannan ahali. Ta bar iyalansa cikin kewa, wacce babu maganinta har ƙarshen rayuwa. Goggoji har kusan zaucewa ta yi, da ta wayi gari babu Baffa Umaru. Su Daɗi ma mutuwar ta taɓa su fiye da misali. Sai da aka haɗa da rubutun dangana, aka samu Goggoji ta dawo hayyacinta. Don haka ta koma tamkar wata taɓaɓɓiya, musamman idan ta tuna wasiyar Baffa Umaru. Ana yi gobe zai mutu zaune suke akan tabarma, suna cin rogon da Goggoji ta girka. Suna cikin ci Daɗi da Dada suka shigo hannunsu riƙe da juna. Tun suna yara suke son junansu. Ɗakinsu suka shiga bayan sun gaisar da iyayen nasu. Cike da sha'awa yake kallon su. Doguwar ajiyar zuciya ya sauke, alamar yayi nisa a tunani. Kiran da Goggoji ke masa ne ya dawo da shi. Baffa, lafiya kake kuwa? Aradu ka rage tunanin nan kar ya taɓa lafiyarka. Murmushin yaƙe ya yi don a wannan lokacin shi kaɗai ya san me ke damunsa. Yana ji a jikinsa kamar lokacinsa ne ya yi. Cikin son ɓoye damuwa ya ce, Aradu ina sha'awar zumuncin mamman da Dada. Ko bayan ni ba na son wani abu ya shiga tsakaninsu. Ina fata idan Allah ya nuna miki ‘ya'yansu, ki yi tsayin daka ki haɗa aurensu. Haka zai min daɗi ko da ba na doron ƙasa. Tun da ya fara magana jikin Goggoji ya yi sanyi, don a ‘yan kwanakin nan ba shi da magana sai ta mutuwa. Nan dai ta ɗaukar masa alƙawarin haɗa auren zumunci tsakanin ‘ya'yansu. Allah sarki mutuwa mai yankan ƙauna. Hausawa suka ce sannu sannu ba ta hana zuwa sai dai a daɗe ba a je ba. Rayuwa na tafiya da daɗi ba daɗi. Lokaci na ƙara gudu. Kwanaki na juyawa zuwa satuttuka, sati na juyawa zuwa watanni, watanni na juyawa zuwa shekara, haka shekara na zama shekaru. Bayan shekaru 12, Dadi na da shekara 28, Dada na da shekara 24, suka kammala jami'a cikin garin birnin Kebbi, inda Dadi ya karanci Business Administration, Dada kuma ya karanci Marketing. Tun fil azal, Dadi baya son zaman birni, ko da za su je karatu sai da Goggoji ta yi masa jan ido. Dadi ko yana son birni sosai, don haka da ya ƙare aka yi masa tayin aiki sai ya karɓa. Bayan ya yi shawara da Goggoji ta ƙarfafa masa gwiwa.
Ya so ƙwarai ɗan uwansa ya zauna tare da shi, amma sai ya nuna ya fi sha'awar zaman ƙauye. Ganin ba shi da niyyar yin aure, gashi mutanen gari har sun fara gutsuri tsoma Goggoji ta bijire musu. Shi daman Daɗi akwai wacce yake so da suka yi karatu tare. Bayan bin matakan da addinin Musulunci ya jabta ta wurin neman matar aure, Goggoji ta wakilta 'yan uwanta suka karɓa wa Daɗi auren Aisha Buzuwa. Wasu daga cikin shanayensu Goggoji ta ware ta ba kowannensu domin ya kula da kansa. Dadi ya sayar da nasa ya buɗe babban shagon sayar da kayan masarufi a birnin Kebbi. Cikin ƙanƙanin lokaci Allah ya saka wa shagon albarka. Har ta kai ga gurin yayi ƙarami, sai da aka gina wanda ya fi shi girma sosai. Shekararsa ɗaya da aure Aisha ta haifi ɗanta namiji kyakkyawan gaske. Abinka da ruwa biyu, Bafulatani ga mahaifiya farar buzuwa. Sai ya kasance kyakkyawa tamkar ɗan Larabawa. Ranar suna yaro ya ci suna Muhammad Faiz. A kuma wannan lokacin ne aka yi auren Dada da Hansai 'yar ƙawar Goggoji. Mu sauraro, wannan shine ɗan takaitaccen asalin su Goggoji. Ko da ta dawo daga wannan tunanin sai ta ji muryar Faiz yana sake faɗin, "Ba matata ba ce?" Fici-fici Goggoji ta yi da idanu kafin ta juya tana kallon Mom, wai ko za ta ce wani abu. Ƙasa Mom ta yi da idanunta, kunyar ɗan nata duk ta kama ta. Daga ita har Goggoji, babu wanda ya kalli halaccin da ya aikata sai yanzu da ya yi musu tuni. Idan ita Goggoji rikicin tsufa ke damunta, to ita me ya shiga kanta? Duk ciwon da ƙafarsa ke masa, ɓacin ran da Goggoji ta haddasa masa ya kawar da shi. Don haka har ya haura sama bai ji zafin da ƙafarsa ke yi masa ba lokacin da yake tafiya. Cikin sanyin jiki Mom ta ƙarasa tana ƙoƙarin ɗaukar Abulle ta buɗe idanuwanta. Ganin Goggoji sai ta fashe da kuka. "Sannu Abulle, ki yi haƙuri, Allah ya haɗa ki da marar imani." Goggoji ta yi maganar tana harara hanyar da Fa'iz ya wuce. Ganin abin na Goggoji ba ƙarewa zai yi ba. Mum ta kama Abulle ta miƙar da ita tsaye. Tana taka ƙafar ta koma ta zauna da sauri tana yarfe hannu. Nan take zuciyar Goggoji ta sake karyewa. Mum ma cikin tausayi take wa Abulle sannu. "Aradu, ba zan iya tafiya ba Goggoji." Abulle ta yi maganar cikin gunjin kuka, har wani jan sunan Goggoji take yi. Daga ji ka san na zallar shagwaɓa ne. "Wayyo, wayyo ni Allah. Aradu, cikina ya fashe. Mutuwa zan yi, Goggoji, kin ga jini fa. Sai da na ce ba zan iya ba amma Hamma Fa'iza ya ƙi kula ni." Cikin Mom da Goggoji ne wata irin ƙara. Su duka tunaninsu wani abin Fa'iz ya yi mata. "Sorry, kin ji, za ki daina jin ciwon." Cewar Mom da ke kallon ta cike da tausayi. "Me Fa'izin ya yi miki? Gaya min kin ji Abulle na?" Goggoji ta yi mata tambayar tana fargabar amsar da za ta bata. Tura ɗan ƙaramin bakinta ta yi tana ƙoƙarin yin wani kukan. "Gaya min kin ji, da kaina zan rama miki." Cewar Mom tana zama a kusa da ita. "To ba cewa Hamma Fa'iza ya yi na cinye abinci mai yawa ba, kuma ya sa ni tsallan kwaɗina? Gashi yanzu cikina ya fashe." Ta ƙare maganar tana sakin wani sabon kuka. Tsit kake ji daga Mom har Goggoji sun rasa bakin magana. Daga can Mom ta samu ta ɗauke ta ta tafi da ita ɓangaren ta, Goggoji na biye da su. Gane girma ne ya zo mata, Mom da kanta ta haɗa mata ruwan ɗumi, ta taimaka mata ta shirya jikinta. Sannan ta zaunar da ita, ta yi mata bayani ba cikinta ne ya fashe ba, girma ne ya zo mata. Kowace mace da haka ta saba. Sai a sannan ne Abulle ta tuna da ta taɓa jin malamansu na ɗakin gari na yi wa ajin manya bayanin jinin haila. Har laɓe suke yi suna jin abin da ake faɗa ita da ƙawayenta. Tsaye yake ya dafa hannunsa a jikin windo yana kallon ma'aikatan da ke Safa da Marwa. Ƙugunsa ɗaure da ƙaramin towel, jikinsa na tsiyayar da ruwa. Ya jima yana kallon shige da ficen ma'aikatan kafin ya koma gefen gadonsa ya zauna. Bai fi minti 3 da zama ba wayarsa ta yi ƙara. Sai da kiran ya yanke wani ya sake shigowa kafin ya saka hannu ya ɗauki wayar. Ba tare da ya duba mai kiran ba ya ɗaga. "Boss, ya ƙarfin jikin?" "Wa alaikas salam." Abin da ya faɗa kenan a taƙaice maimakon ya amsa tambayar. "Oh, subhanallahi boss. Afwan. Assalamu alaikum wa rahmatullah ya Malam Hamma Fa'iza na Abulle." Taufik ya yi maganar cikin shaƙiyanci. Ƙaramin tsaki ya yi tare da kashe wayarsa. Sai kuma maganganun Goggoji suka dawo masa. Girgiza kansa ya yi. Wani ɗan ƙaramin murmushi ne ya bayyana akan kyakkyawar fuskar tasa. "Oh, mai rigimammiya, an girma." Ya yi maganar a ƙasar ransa yana shafa sumar kansa da ke tsiyayar da ruwa. Ita dai Abulle duk da cewa jinin al'adar bai zo mata da ciwon mara ba, amma Mom ta bata magani ta sha. Sannan ta tafi ɗakin Goggoji ta kwanta, cikin ƙanƙanin lokaci bacci ya awon gaba da ita. Bacci sosai ta yi sai yamma Afnan ta tashe ta, malamin da ke mata lesson ya zo. Suna cikin karatu ita da malamin uban gayyar ya fito, jikinsa sanye da ƙananan kaya sai baza ƙamshi yake yi.
Sosai take jin daɗin koyarwar malamin nata, shi yasa ta mayar da hankali. Gashi yana ƙoƙarin ganar da ita abin da bata fahimta ba. Shi ya saka ma jininsu ya zo ɗaya tun kwana ukun da ya fara zuwa gidan. Kafar ta daina damunsa, don haka ya shirya da niyyar zuwa kamfani ya ɗauko wasu takardu. Har zai shiga mota idanunsa ya sauka a kansu suna dariya. Nan take annurin fuskarsa ya ɗauke, har wani hazo-hazo idanuwansa ke masa. Cikin tafiyar ƙasaita ya ƙaraso inda suke. Har ya kusa isa gurin sai kuma ya fasa. Komawa yayi ya buɗe motarsa ya shiga ya bar gidan. Bayan watanni 5, alhamdulillah, mom ta samu ci gaba sosai ta hanyar kulawa da Abulle. Domin ko ta rage jan magana da gaya wa babba dukkan abin da ya zo kanta. Da kanta take yin wanka yanzu. Tun idan Faiz ya ce idan bata yi ba a gaya masa, sannan take yi da kuka da komai, yanzu a karan kanta ma yi take yi. Gefen karatu ma sai dai a ce alhamdulillahi. Domin ko tana ganewa sosai barin ma na addini. Duk da shi ma na bokon tana ganewa babu laifi. Shagwaba da rashin haƙuri su kam suna nan babu inda suka je. Faiz ma da ya fahimci cewa muddin ya yi mata sai ta rama, kuma idan ta tashi ramuwar shi ke wahala, sai kawai ya shafa wa kansa ruwan sanyi. Idan ma ta yi masa laifi baya ce mata komai. Ta ranar da ya ga tana wa malamin da ya koya mata lesson dariya ya canja. Washe gari sai ganin malama mace ta yi. Zaune take a kan ɗaya daga cikin kujerun class ɗinsu, jikinta sanye da kayan makaranta. Kalar ta bala'in fitar da hasken fatar jikinta. Ga wani ƙananan gashi da ya yi wa gaban goshinta da'ira. Ta yi kyau sosai, duk da ba komai da ya danganci kwalliya a fuskarta. Hankalinta na kan zanen da take yi a ɗaya daga cikin littattafanta. Ta duƙufa tana zanen ta ji ana ƙwala mata kira. "Zainab, Zainab." Daga daradaran idanuwanta ta yi, wanda suka ƙara haske dalilin kwallin da mum ta saka mata da safe. Ganin Afnan ke kiran sai ta rufe littafin ta mayar jaka. Turo ɗan ƙaramin bakinta ta yi tana tsare Afnan da kallo. "Zo mu tafi, yau yaya ne ya zo ɗaukar mu." Cewar Afnan ganin Abullan ta tsare ta da idanu. Sake turo baki ta yi, ba tare ta yi magana ba ta kama hanyar fita. Girgiza kai Afnan ta yi ta take mata baya. Tun daga nesa ya hango ta tana tafiya tana yamutsa baki da alama faɗa take yi ita kaɗai. Fitinanniya kawai. Yarinya sai ka ce renon iblisai? Fashewa da dariya Taufik da ke zaune a kujerar mai zaman banza yayi jin abin da Faiz yake faɗa. Cikin dariya ya ce, "Boss, kar fa ta ji ta ɗauki fansa. Ka san jikar goggoji ba yafiya." Hararsa ya yi da shanyayyen idanuwansa masu tsananin kyau da ɗaukar hankali. Ko namiji ya kalla da so sai tsigar jikinsa ta tashi balle mace. Shi yasa 'yan mata ke ta yi masa tallar kansu amma baki ɗaya ba sa gabansa. Barin Masiya 'yar gidan tsohon gwamna da ta nace masa. Ganin Taufik mutumin ta sai ta saki ranta har tana gaida shi. Amsawa yayi cikin sakin fuska. Nan suka shiga baya ita da Afnan bayan sun gaida uban gayyar. Ciki ciki ya amsa tamkar baya so. Nan ko haushi ya ji ganin ta gaida Taufik kafin shi. Bayan yana zaune a kamfani ya dinga jin kewarta. Shi ya saka ya kira direban su ya ce ba sai ya je ɗaukar su ba, shi da kansa zai je ya ɗauko su. "Ɗayan ku ta dawo gaba," ya faɗa a taƙaice bayan ya sauke Taufik a gidansa. Da yake idanun Afnan a rufe suke sai ta yi luf tamkar wacce ke baccin gaskiya. Bakin nan nata a tunzure ta buɗe ƙofar ta fita ta koma gaba. Kallonta ya yi ta gefen idanu ba tare da ya yi magana ba ya tashi motar. A maimakon ya kama hanyar gida sai ya ɗauki wata hanya daban. "Hamma Fa'iza, ina za mu je?" Ta yi masa tambayar ganin ba hanyar gida suka bi ba. "Siyar da ke zan yi," ya ba ta amsa a taƙaice. Sun ɗan yi tafiya kafin ya tsaya a gaban wani ƙaton shopping mall. Fitowa ya yi ya ce su biyo shi. Haba, nan take su Abulle aka washe baki. Siyayya sosai ya yi musu sannan suka fito. Har suka kama hanyar gida bakin Abulle ya ƙi rufuwa. Sai satar kallonta yake yi, a ransa kuma yana jin daɗin ganinta cikin walwala. Tun daga ranar sai ya zamana yakan ware ranaku 2 a sati da yake ɗauko su a makaranta. Sannu-sannu shaƙuwa ta fara shiga tsakanin Abulle da Faiz. Duk wani rashin jituwar da suke samu a da yanzu babu ita. Yau ta kama Alhamis, babu Islamiyya. Zaune suke a falon mom suna ta hira. Abulle na kwance ta yi matashin kai da ƙafar goggoji. Ya shigo ɗakin bakinsa ɗauke da sallama. Zama ya yi a ɗaya daga cikin kujerun falon bayan ya gaida mom da kuma goggoji. Tashi ta yi ta koma kan sofar da yake ta kwanta. Rabin jikinta a nasa tana nuna masa irin takalmin da ta gani a wayar Afnan wai ya siya mata. "Wannan ai sai ya kayar da ke," ya faɗa yana kallon tsinin takalmin. Tura baki ta yi tana harara Afnan da ke danne dariyarta a fakaice. Don ko rigimar Abulla ce kawai, amma takalmin ko iya tsayinsu ya yi mata yawa sosai. "Shikenan, je ki ɗauko hijabin ki ki same ni a mota."
Yayi maganar yana ƙoƙarin fita. "Yauwa Hamma," ta faɗa tana daka tsalle ta rungume Goggoji. "Ke ni tsaya, karki karya ni tunda yanzu kin bar sona," cewar Goggoji tana ɓata fuska. Dariya suka saki baki ɗayansu. Ta wuce ta je ta ɗauko hijabinta kamar yadda ya faɗa, ta same shi a mota yana zaune yana jiranta. Tana zuwa da kansa ya buɗe mata gefen mai zaman banza ta shiga, ya tashi motar. Wani tamfatsetsen supermarket ya kai ta. Bai sha wahalar samun takalmin ba, sai dai babu na wurinta, don haka ta sake zaɓar wasu kalolin daban, har ma sun fi na farkon kyau. Suna ƙoƙarin fita ta ji ana ƙwala mata kira. "Zainab Umar, Zainab Umar." "La, malam mai kirki," ta faɗa tana washe baki. Lokaci ɗaya take ɗagawa matashin da aƙalla zai yi sa'an Fa'iz hannu. "Barka da yau, ranka shi daɗe." A daƙile ya amsa da barka dai, ba tare da ya karɓi hannun da ya miƙa masa domin su yi musabaha ba. Ji yake kamar ƙirjinsa ya faso, rigarsa ya fito waje, tsabar bugawar da zuciyarsa ke yi da kuma kishin da ya haifar masa. Wai malam mai kirki. Kalmar ta daki ƙirjinsa sosai fiye da tunanin mai tunani. Ganin ta zage tana labari da malamin nasu ya kama hanyar tafiya yana faɗin, "Ki zo mu tafi, sauri nake yi." Sai an jima ta yi wa malamin tana bin bayansa ganin yana shirin fita. Tun sanda ta shiga makarantar jininsu ya haɗu da malamin, har minti da alawa yake siya mata. Shi a nasa ɓangaren tun da ya ɗaura idanunsa a kanta ya ji ya samu mata. Muddin iyayenta za su bashi zai jira har ta girma. "Hamma, mu tafi," ta yi maganar ganin ya dukar da kansa a jikin mota. Ɗago idanunsa da suka rikide zuwa jajir yayi ya ɗaura su a kanta. Sai da gabanta ya faɗi cikin tsoro ta ce, "Hamma, me ya sami idanuwanka? Baka da lafiya ne?" Kallonta kawai yake ba tare da ya ce komai ba. Ganin ya ƙi magana ne sai duk hankalinta ya tashi. Hannu ta saka a kan goshinsa tana share masa gumin da ke tsatsafo masa. Sai a sannan ne ya ja ajiyar zuciya. Daidaita muryarsa ta fara disashewa ya yi, ya ce, "Waye shi?" Gane wanda yake nufi sai ta washe baki abinka da yarinta, cikin fara'a ta ce, "Malam mai kirki wai?" Shiru ya yi bai ce komai ba. "Ingilishi yake mana a makaranta, amma yana da kirki Hamma, kullum sai ya kawo min alawa." Ji kake tas ya kifa mata mari. Jin zuciyarsa na barazanar yin bindiga. Muryarsa na rawa ya shiga nuna ta da hannu yana faɗin, "Idan ma son sa kike sai ki gaya min, aikin banza kawai." Ya ƙare maganar yana dukan gabar motar da hannunsa. Marin ya yi mugun shigarta, tunda ta zo duniya ba a taɓa marinta ba sai yau. Don haka marin ya shige ta sosai, ko motsin kirki kasa yi ta yi balle kuka. Hannun da ya mare ta da shi ya zuba wa idanu, yana jin marin da ya mata sosai a ƙasar ransa. Ji yake kamar ana sokawa zuciyarsa allurai. Kallonta ya yi, ya ga fuskarta jikin ƙafarta ta kasa ɗagowa. Jiki a sanyaye ya saka hannu ya janyo ta jikinsa. Kyakkyawar runguma ya yi mata. Abinka da manemin kuka an jefe shi da kashin awakai. Sai kawai ta fashe da wani kuka tana sake shigewa jikinsa. Bayan ta ya shiga shafawa yana hura mata iskar bakinsa. Tunda ya saka ta a jikinsa ya nemi ɓacin ran da yake ji ya rasa. "I'm sorry, ni ne ko?" Ya raɗa mata a kunne yana ci gaba da shafa bayanta. Ajiyar zuciya ta shiga saukewa a jere. Kankace mai tuni bacci ya yi awon gaba da ita. Kwanciya ya gyara mata a jikinsa ya tashi motar suka tafi gida. Har ya isa gida baccinta take yi hankali kwance. Don haka yana daidaita fakin ya ɗauke ta ya nufi da ita ɓangarensa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.